Da manzannin Allah da mala'ikun Allah sun yi hushi da ita, ba su yarda da ita, sai ta zo ta gurfana gaban mijin nan ta neme shi gafara ya yahe mata, sannan Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah za su yahe mata su ba hushi da ita. Da shi za a yi rubutun. Da ke samo shi ba matsala, za a haɗa miki magani. Miji sai yadda ki yi da shi. Ta ce to ba laihi, ala gafarta malam, za mu je mu bincika. Ta zo ta fara shiga mutane tana tambayan mahalba da wasu mahalba, ta tambayi wannan mahalbin ina aka samun damisa. Ya ce daji kaza, rukuki kaza ake samun damisa. To mi damisa ta hiso? Ce to damisa takan so abinci iri kaza, wasu ka ce kunun kanwa takan so da sauransu. Ya ce to babu laifi, kwatanta min dajin. Ya kwatanta mata daji, ta zo ta haɗa abincin nan da damisa ka so, ta ɗauka ta yi ta tafiya cikin dokar daji, sai da ta je kamar sauran kilomita 1 zuwa rukukin da damisa take, sai ta aje kwatarni. Damisa ƙamshi ya kai mata, ita kuma ta samu wuri ta laɓe. Damisa sai ta zo ta shanye abin nan baki ɗaya, sai ta koma rukukinta. Sai ta zo ta ɗauka masakin nan ko kwatarnin nan, ta je gobe ta sake dawowa, ta je ta kawo, haka dai har ta kai da damisa ta hange ta, ta yi sai ta tare ta, sai ta aje, ta tsaya, in ta gama sha ta ɗauka ita ta koma, har ta kai za ta iya taɓa damisa, har ta kai damisa na sha tana sha, har ta kai ga hantsarta ta tatso nono. Shikenan sai ta ɗauko nonon nan sai ta zo da shi wajen malam, ta kawo ma malam. Shi ke matan nan, tsakaninki da Allah nonon damisa? Ta ce tsakaninta da Allah nonon damisa. Ta ce to ya aka yi? Ta ce ai malam, kaji kaji yadda na yi, sai da ni biɗi abin da ta hiso, ni bincika, ni riƙa kai mata, ina yi mata kaza, ina yi mata kaza. Ya ce to yanzu ke wance, dabbar daji mafi muni, mafi faɗa, ki iya sanin yadda za ki lallashe ta, ki mata abin da ta kaso, har ki kai ki iya taɓa hantsar take tatsa. Me zai hana miji ɗan adam irin ki wanda ya auro ki, ya biya sadakin ki, shi ka cishe ki, ya shashe ki, ya suturtar da kai, me zai hana ki mai abin da ya kaso don ki samu mallaka shi yadda ki mallaki damisa? Wannan shine maganin. To duk ya shehu da zai aure sai ya gaya mata wannan kisa. Saboda haka kuna son ku mallaki mazanku, to ku biɗi mi mazanku sun ka hiso, da aiki da mu'amala da kowane irin abu. Da kun samu wannan kuka yi musu, to irin ku ne za a riƙa cewa ayin kana son abu ga Alhaji to biɗi hajiya, in dai ta ce a yi za a yi. Mafi yawa duk abin da kuke ji ba magani ba ne da ake jin ai Alhaji wane wance ta mallake shi ko ƴan uwan shi ba ruwan shi da su, sai ita ta ce ai musu alheri. Ba wani abu suka yi ba, biyayya suka yi. Sun san rayuwar zamani, mu'amala da ake yi da maza da abin da suke so, sai su mallake su. Shikenan. Dama wanda duk ka son ka, to Allah zai sa ma son shi. Saboda haka wajibinku ne ku zama masu biyayya, masu ɗa'a ga mazanku, sannan kuma ku kula da addini, sannan ku sani ku ne makaranta ta farko, ɗiyanku su samu kyakkyawar tarbiyya a wajenku. Muna fatar wannan aure Allah ya sa alkhairi ciki, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a mai albarka, wanda duk suka yi.